أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har kullum sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. A yau mun zo da bayanin abinci magani, abincin da kuke siyowa kuke amfani da shi kuma ya zamanto magani a gare ku idan kun san yadda za ku sarrafa shi, kuma idan kuka ji bayanin yadda za ku haɗa shi. Yau cikin iko Allah bayani ne za mu yi muku akan kabewa. Kabewa da ake fate da ita, ake miya da ita, wasu sassa kuma na ƙasar nan sukan dafa ta su yayyanka ta su ci ta a matsayin abinci ita kadai. To kabewa, kamar yadda na yi bayani a wancan lokaci, tana ƙunshe da abubuwa, illa sai dai wanda aka iya bincikowa aka faɗa. Domin tana da ɗumbin sinadarai masu gina jiki, masu kuma kashe ƙwayoyin cuta a jikin ɗan adam bila adadin. A wannan karan za mu ba ku sirrin ta ne kan cututtuka kamar haka. Ga mai fama ga matsanancin ciwon kai, matsanancin ciwon kai wanda an je asibiti an sha magunguna abin ya kai ya kawo, za a samu kabewa a fere ta sai a dafa ta. Bacin an dafa ta ta dahu, sai a tsame ruwan da aka dafa ta, sai mutum ya samu kamar kofi ɗaya, sai ya sa siga kaɗan, sai ya riƙa sha. Insha Allahu rabbi za a rabu da wannan ciwon kai cikin yarda Allah. Sannan abu na gaba, wannan dai ruwan kabewa da aka dafa, ga mai fama da rauni wajen biyan buƙatar iyalansa, inda in ya kusanci iyalansa bai da wani kuzari, bai da ƙarfi ta yadda zai gamsar da su, ya riƙa amfani da ruwan kabewa kofi guda da safe da rana. Idan ya samu kofin ruwan kabewa, shi ya sa zuma, ya sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana da yamma. Bi iznillahi rabbi, ɗan uwa ka jaraba wannan, tunda akwai waɗanda muke ba su suna jarabawa ta bayan fage kuma suna mana bayani, wani zai gamshe su, wani ba zai gamshe su ba. To ga wani shi ma ku yi amfani da shi domin samun nasara a wajen wannan zamantakewa. Sannan kazalika ita ma uwar gida wata ke da wannan matsala ta ɗaukewa sha'awa kwata-kwata ko kuma bushewar gaba, to ta amfani da ruwan kabewa da aka dafa aka tace shi, ta sa zuma, ta sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Bi iznillahi rabbi za a samu waraka cikin yarda Allah. Za a yi amfani da wannan ne akan ɓangaren abin da ya shafi biyan buƙata ga ɗa namiji da kuma ita mace kamar na sati 2. Amma mai fama da ciwon kai, insha Allahu rabbi in yi amfani da ruwan kabewa na kwana 3, in Allah da za a samu waraka cikin yarda Allah. Allah ya warkar da mu kuma ya ba mu lafiya. Sannan kamar da nake faɗa kullum, idan muka ba ku magani abin da ya shafi zamantakewa na iyali, kuka je kuka yi amfani da shi ta wata hanya, wannan kuma al'amarin wal amru ilaiku, wal amru ilaika, wal amru ilaiki. Mu dai mun ba da fi sabilillahi domin samun gyara da zamantakewa da cikin gida. Allah muke roƙo ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Sai mun haɗu a wani makon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.